Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Hanna, wanda wata baiwar Allah ta ɗauki nauyin kawo muku. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani Abba Effects nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Haisam na fitowa ya nufi ɓangaren Hanna, ya taɓa ƙofar ya ji a datse. Ya sa hannu a aljihu ya ɗauko mukullinsa ya buɗe ya shiga ya tarar babu kowa a falon. Sai ya nufi sama kan bene, ya tura ƙofar ya shiga a can ƙarshen gado ya hango Hanna a kwance ta takure tana rusa kuka. Ya yi sallama. Ya shigo ta ɗago kai da sauri suka haɗa ido da Haisam. Ya girgiza kai ta sake kifa kanta ta ci gaba da kukanta mai tsanani. Ya ƙarasa gare ta ya kwanta a kusa da ita ya jawo ta jikinsa ya raɗa mata a kunne cikin sassauƙan murya ya ce, "Goge hawayenki, ba na son in sake ganin hawaye a idanunki, za mu yi wata magana." Bayan kamar minti 3 kukan da Hanna take yi ya tsaya, can Haisam ya ɗago da kanta suka haɗa ido, ta sake kwantar da kanta a ƙirjinsa. Ya ce, "Hanna, me yasa ki kuka? Kar ki ɓoye min, ki faɗa min gaskiya kuma ba na son ki sake rushe min da kuka." Ta yi ɗan murmushi cikin sassauƙan murya ta ce, "Na yi kuka ne saboda farin cikin da ya yi min yawa da waɗannan kuɗi masu ɗimbin yawa da ka ba mu ni da yayata." Haisam ya ce, "Dalilin kukanki na biyu kuma ba ki faɗa min na farko ba ai. Ina ganin babban dalilin da ya sa kike kuka shine Allah ya kawo miki kuɗi mai ɗimbin yawa a lokacin da babu mahaifanki waɗanda za ki ba suna cigiyar arziki da Allah ya yi miki. Haka ne ko ba haka ba ne?" Hanna ta gyaɗa kai ta ce haka ne. Haisam ya ce, "Yauwa na gode ba ki ɓoye min ba. Hanna, kina da ilimi, kina da tunani da hankali matuƙa. Bai kamata ki ringa damuwa a kan ƙaddara da jarabawar da Ubangiji Allah ya rubuto miki ba. Haƙuri da tawakkali da kika yi a baya, shi za ki ci gaba da yi dukkan lokacin da irin wannan tunanin ya faɗo miki. Ki yi sauri ki kawar da shi, ki sa wa ranki Allah ya ɗauki ran mahaifanki ne ya mayar da ke marainiya gaba ɗaya ba, haka ya so ya ganki, amma sai ya yi miki canji da wani mutum a matsayin mijinki kuma mai ƙaunar ya ga farin cikinki tamkar iyayenki. Hanna, ina ganin ko 'ya'yan cikina ba zan ji su a raina kamar yadda nake kwana da yini da tunaninki da ke kullum a cikin zuciyata ba. Zan faranta miki daidai gwargwado. Ba na son ki shiga matsala. Ɓacin ranki ko kukan nan naki tamkar dalmar wuta ce ake soka min a cikin zuciyata. Taimake ni Hanna ki daina saka kanki a cikin damuwa, domin damuwarki tana jawo min mummunan damuwa ni ma. Tsakaninki da mahaifinki sai addu'a, ni ma kuma na yi miki alƙawarin zan dinga taya ki yi musu addu'a har ƙarshen rayuwata. Ta ɗago ta dube shi kallo mai ƙunshe da tunani mai tsananin so da ƙauna tana ta sa bakinta a gefen kumatunsa ta sumbace shi ta rungume shi. Ranar da Hanna da Haisam za su tafi da misalin ƙarfe 10 na safe. Ramla da kanta take tuƙa musu mota ta kai su filin jirgin sama. Tana ɗaga musu hannu har suka hau jirgi suka tafi Abuja. Ita kuma ta dawo gida, haka ta kasance gidan Hiro. Babu daɗi sai ita kaɗai. Washe gari ta je gidan su Haisam ta roƙi hajiyarsa da ta ba ta Amratu ta zo ta dinga taya ta zama. Suka taho kuwa tare. Babu abin da Ramla ta sa a gaba yanzu sai shirye-shiryen yadda za a yi ta fara gudanar da shirinta a gidan rediyo, wato shirin nata mai taken Soyayya Gaskiya Ce. Tana ta sintiri gidan rediyon nan mai farin jini wato Freedom Radio domin bincike ta san yadda za a sayar mata da filin da za ta dinga gudanar da shirye-shirye. Duk sati sun karɓe ta da farin ciki sun kuma zaɓar mata lokaci da suka ga ya dace ta dinga gudanar da shirin. Sannan sun yi mata alƙawarin za su fara yi mata tallar shirin nata kafin ranar da za ta fara gudanar da shirin. Ramla ba ta damu da ɗumbin kuɗin da za ta dinga kashewa ba duk sati na sayen filin da za ta yi shirin. Burinta shirin ya samu karɓuwa a wajen jama'a.
Da haka take so ta isar da saƙon da take so ya isa gare su. Duk ranar Lahadi da misalin ƙarfe 9 zuwa 10:30, Ramla za ta dinga gudanar da shirinta, kuma duk ranar Laraba da daddare za a dinga maimaita shirin. Wannan ne sati na farko da Ramla za ta fara gudanar da shirinta. Jama'a da masu sun matso da akwatunan rediyon su kusa domin suna ɗaukin wannan sabon shirin da aka yi ta tallan shi kullum a gidan rediyo. Ga hira kamar haka. Ga yadda shirin ya kasance a Freedom Radio. Assalamu alaikum jama'a, ni ce Hajiya Hassana Hassan Safiyanu Gumel. Zan gabatar da wannan sabon shirin tare da Malama Ramla Haisam Shitu. Malama Ramla Haisam, sannu da zuwa. Ramla ta amsa, Assalamu alaikum. Hajiya Hassana ta ce, Malama Ramla, jama'a da dama sun ƙagu domin jin wannan shirin saboda tallan shirin da ake ta yi mai taken soyayya gaskiya ce. Za mu so mu fara jin takaitaccen tarihinki da kuma dalilinki na ƙirƙiro wannan shirin da ma'anar kalmar soyayya gaskiya ce. Ramla ta yi murmushi. Salamu alaikum jama'a, ni sunana Ramla Shitu. An haife ni a garin Kano ne, shekaru na 26. Na yi karatun nursery da firamare a Abuja, daga nan na wuce makarantar gaba da firamare wato sakandare a ƙasar Amerika. Bayan mun dawo nan ƙasar Najeriya ne, na shiga jami'ar Bayero University da ke nan Kano. Na yi digiri a kan harkar yaɗa labarai wato Mass Comm. Hajiya Hassana ta yi dariya ta ce, ashe ke ma dai 'yar gida ce 'yar jarida. Ramla ta yi dariya, ƙwarai kuwa, ni ma 'yar uwa ce 'yar jarida. Don haka ne ma na ga ya dace ni ma in ba da tawa gudunmawar, duk da ni ba ma'aikaciyar gidan rediyo ba ce ko talabijin, na ga ya kamata in yi amfani da karatuna in ba da tawa gudunmawar ga al'umma. Kamar yadda kika tambaye ni, me ma'anar soyayya gaskiya ce kuma me dalilina na ƙirƙiro wannan shirin? Dalilina na ƙirƙiro wannan shirin shi ne sai don kawai na ga 'yan uwana musulmai Hausawa samari da 'yan mata, yara da manya muna samun matsala wacce muke nema a wayar mana da kai a kanta. Matsalar kuwa ita ce mace-macen aure da kuma rashin samun zaman lafiya a cikin aure. Za ki ga ko an zauna ba a rabu ba, to amma zaman babu daɗi. Ka ga miji da matarsa kamar ba suna son juna suka yi aure ba, sun zama abokan gaba, kowa na ƙoƙarin cizguna wa ɗan uwanshi, shi ma yana yin haka. Shi ma yana yin abin da ɗan uwan nashi ya yi mashi, babu fahimtar juna. A gaskiya Hausawa ba su yarda soyayya gaskiya ba ce. Za ki ga da zarar an yi aure shi kenan soyayya ta ƙare sai zaman haƙuri da zaman 'ya'ya. To gaskiya ba haka ba ne. Yau ne ranar farko da muka fara gudanar da shirin. Ba zai yiwu in fayyace muku komai ba a yanzu, sai a hankali zan yi muku bayani dalla-dalla. A yau dai abin da zan fara yin bayani a kai shi ne, mece ce soyayya? Da wa ya kamata ka yi soyayya? Kuma yaya za a yi soyayya ta dawwama har abada? Soyayya ita ce ka ga mutum mace ko namiji, ka ji kana son ta ko kana son shi saboda Allah, ka zauna da shi saboda Allah, kana kula da halayensa, abin da ya yi maka kyau, ka ƙara ƙarfafa masa gwiwa don gaba. Idan ya yi abu mara kyau ka hana shi cikin nishaɗi da dabaru. Kana son sa a lokacin da yake da shi, haka kuma ba za ka guje shi a lokacin da ba shi da shi ba. Kana tunani kullum yaya za ka yi ko ya za ki faranta masa rai. Ku taimaki juna a lokacin da ɗayanku yake tsananin neman taimako. Mutum ba a gama masa halitta har sai ranar da ya mutu, don haka kada ka guji ɗan uwanka don wani tsautsayi ya same shi, halittarsa ta canja, ma'ana akwai hatsari na mota akwai wuta, duk mutum zai iya naƙasa idan soyayyar gaskiya ce, ba za ka tsane shi ba. Wannan ita ce ma'anar soyayya. Hajiya Hassana ta ce, Malama Ramla mun ji ma'anar soyayya sai ki gaya mana da wa ya kamata to ka yi soyayya? Ramla ta yi murmushi ta ce, ko mace ko namiji, kamata ya ka san da wa ya kamata ka yi soyayya, ma'ana ka so mai son ka. Soyayya takan faɗa a kan mutumi ko mutuniyar da ita kuma ba ta ra'ayinka. Kun ga akwai matsala kenan.
Hajiya Hassana ta ce, "Wato kina nufin kenan kar a yi son maso wani." Ramla ta ce, "Yauwa, za ki ga wani lokacin mace tana son namiji, shi kuma baya ra'ayinta, duk da ba a cika samu ba, na fi samun an fi samun namiji na son mace amma ita ba ta son shi, shi kuma za ka ga Allah ya jarrabe shi da tsantsar son ta, ita kuma ba ta son shi. Duk wata hanya da zai bi ya ga ya mallake ta zai yi ta bi, ya yi ta shige-shige mata yana mata kyaututtuka sake, kuma har abada ba zai burge ta ba saboda ba ta son shi a zuciyarta. To abu na farko da ya kamata shi ne ya ƙyale ta, ya je ya nemi mai son shi, ita ma ta auri wanda take so, kada ya damu, kar ya ƙullace ta. Domin soyayya aba ce wacce Allah ya saka wa zuciyar bayinsa. Haƙiƙa ba na ƙarfafa wa jama'a gwiwa a kan suna cewa wanda baya son su baya son su, ina ga haƙuri shi ne babban magani, ka je ka auri mai son ka, amma muddin aka takura aka yi mata dole, to shi kenan fa zaman lafiya ya ƙare. In namiji ne baya so to lallai za a samu mummunar matsala bayan aure. Saboda aure ya fi yin ƙarko idan namiji da mace suna son junansu. Daga ƙarshe zan yi magana a kan yaya za a yi soyayya ta dawwama har abada. Bayan Ramla ta gama shirinta a gidan rediyon ne, Hidaya ta kira ta tana kuka cewar Hajiya ta zo ta ce mata ba za ta yarda a tada wa ɗanta hankali ba irin na Haisam, don haka dole ba dole. Don haka sai dai ita ta haƙura ta tashi ta bar musu gidan, tunda haka ne ba za a zauna lafiya ba. Ramla ta je ta ba ta shawarwarin yadda za ta zauna da kishiyarta. Bayan tafiyar Hanna da wata guda ne aka fara siyar da fam ɗin JAMB. Ramla ta siyar mata ta cike mata komai da komai, tunda ta san duka kwas ɗin da ya dace da medicine da biochemistry. Kullum suna kiran Ramla da dare suna hira, suna faɗa mata sun je Dubai, London da America. Yanzu za su wuce Saudiya ne su yi aikin hajji. Ta yi musu fatan alheri. Daga America sun wuce Saudiya time ɗin saura sati 2 Arfa. Kasancewar ambasadan Najeriya da ke Saudiya abokin baban Haisam ne, haka kawai waya ya yi masa cewar ga su nan zuwa, aka turo da mota aka ɗauke su. An ba su masauki a Jidda mai kyau, ya ce ai Madina za su wuce kai tsaye. Hanna ta yi murna sosai da ta ganta a garin Rahama, ta yi ibadarta sosai. Haisam kuma yana lura da ita sosai yadda ko mazan Larabawa ba za su nuna mai kula da matar shi ba. Haka kaya duk kantin da suka je yana siya mata, a taƙaice dai yana ba ta kulawa ta musamman. Bayan sun bar Madina Makka suka tafi, inda suka sauka a wani babban hotel wato Intercontinental, saboda tsadar shi Larabawa ma sai wane da wane ne suke kamawa. Haka suka yi umara suna jira ranar da za su je Mina. Ranar da za a fita aikin hajji ne tun asuba mahajjata suka tashi suka yi wanka niyyar aikin hajji, suka sa haraminsu da sassafe. Direban su Haisam wanda abokin babansu ya ba su ya zo ya ɗauke su tun da sassafe. Yadda ake ta faɗan wahalar aikin hajji, amma Hanna ba ta ga wuyarsa ba, saboda komai nasu na daban ne da sauran mahajjata, domin suna tare da ambasada da iyalinsa a Mina. Ta haka komai da sauƙi yake zuwan musu. Bayan sun gama aikin hajjinsu ne cikin sauƙi, sannan ne kowa ya fara neman hanyar garinsu. Haisam da Hanna sun dawo Makka inda suka Suka ƙara yin kwana 2 a otel ɗinsu, sannan suka je suka yi ɗawafin bankwana, suka zuba kayansu a mota suka nufi Jidda, wato gidan Ambassador. Sun shiga kasuwannin Jidda, ba kasuwar da ba su zagaya ba. Ana gobe za su dawo ne. Su ma suka fita yawon shaƙatawa. Haisam da Hanna da yaran Ambassador su biyu, Hussein da Husaina, suka ji shekararsu 6. Hussein ne ya jingina a jikin Hanna ya ce, "Anti, gaskiya ba ma son ku tafi, idan ma za ku tafi to gaskiya ya dai ku tafi tare da mu." Hanna ta yi dariya ta shafa kansa ta ce, "Hussein, aya haka kuwa? Kuma 'yan gidanmu suna can fa, mu ma suna jiran mu mu dawo. Sai dai idan ka yarda in tafi da kai." Ya ce, "Eh, na yarda, zan bi ku." Su duka suka yi dariya. Husaina ta yi kamar za ta yi kuka, wai ta ji an ce za a tafi da ɗan uwanta Hussein. Haisam ya ce, "La Husaina, kuka za ki yi?" Ya share mata hawayenta. "Wasa muke miki." Ya ce, "Kin cika wayo. Wato ni na bar 'yar uwata, ku kuma sai ku riƙe mu a nan kar mu tafi ko?" Haka dai suka ci gaba da shaƙatawa cikin farin ciki da walwala. Hanna ta tsaya tana kallon Haisam tana jin son shi a ranta. Haisam shi ma ya mayar mata da irin kallon da take mishi. Hanna ta riƙe hannun shi suka miƙe, ta ja hannun Haisam suka fara tafiya a cikin yashi. Hanna ta kashe murya, cikin zaƙin murya take cewa, "Nawan na daɗe ina mamaki, amma ba mamaki da ikon Allah, saboda ikon Allah ya wuce haka. Ya wuce ƙiftawar ido da buɗe shi. Ya yi Ubangiji ne mai zamar da talaka mai kuɗi, haka kuma ya maida mai kuɗi kuma talaka, ya zamar da bawa sarki, ya maishe da sarki kuma bawa, mai lafiya mara lafiya, ya canja ƙunci zuwa farin ciki." Haisam ya ce, "Haka ne, gaskiya ne." Hanna ta nisa ta ce, "Akwai lokacin da na zamana a cikin ƙunci da tashin hankali, gabas da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa, duk inda na waiga sai baƙin ciki da tashin hankali. Babu wanda zan gani na ji daɗi a rayuwata, babu mai lallashina, babu mai kwantar min da hankali. Na cire rai da ƙara samun walwala a rayuwata. Na yi sallama da farin ciki, na yi bankwana da soyayya, tunda wanda nake so ya ce min goodbye ya tafi ya bar ni. Abu ɗaya na riƙe shi ne Allah yana tare da ni, kuma ko bai yi min sakayya a duniya ba, na san zai bani a lahira, musamman ranar da na zo gidanka, maimakon in ganka sai aka ce min ka rasu. Hakika a ranar na sake tabbatarwa na yi bankwana da farin ciki a duniya. Ko me na zama nan gaba, ko da wa Allah ya haɗa ni, ba ni jin zan sake son kowa a duniya. Ba zato ba tsammani gaba ɗaya Allah ya juya min rayuwata daga tsantsar baƙin ciki zuwa tsananin farin ciki. Na gode wa Allah, ina sake yi wa Allah godiya. Fata na Allah ya haɗa mu a aljanna, ni da kai da Anty Ramla da mahaifina mai sona da 'ya'yanka." Ta zubo da hawaye shar daga idanuwanta. Haisam ya jawo ta suka zauna, ya sa hannu ya goge mata hawayen ya ce, "Hanna kenan, ga ki yarinya mai hankali, mai hankalin manya, addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza sai dai jinkiri. Ina addu'a Allah ya haɗa ni da ke kullum dare da rana, lokaci har in nemi yawun bakina in rasa tsabar addu'a, maƙogwarona ya bushe, hawayena ma ya ƙafe, amma shiru Allah bai haɗa mu ba, sai bayan da duk da muka fitar da rai, muka cire rai a kan farin cikin rayuwa, sannan Allah ya haɗa mu. Haƙiƙa Allah yana ikonsa, yana kuma yin yadda ya so a lokacin da ya ga dama. Allah shi ne abin godiyanmu, mu gode masa." Bayan sun gama zagayensu, suka dawo wurin Hussein da Hussein suka dawo wajen Hussein da Husaina.
Suka zauna suka ci gaba da ciye-ciyensu suna hira har ƙarfe 10:30 na dare, sannan suka nufi wajen da direba yake suka shiga suka tafi. Bayan shigarsu ɗakin da aka sauke su ne suka yi wanka suka kwanta. Hanna ta jawo wayar da ke ɗakin, wato landline, ta buga a Ramla, suka yi ta hira har Haisam ya yi bacci ya bar ta suna waya suna ƙyalƙyala dariya. Yana mamakin me suke cewa a hira. Ramla ta nuna a Hanna ma tana matuƙar farin ciki da za su dawo gobe. Hanna ma ta nuna a Ramla tana farin ciki da za su dawo gida su ganta. Har ƙarfe 2n dare suna hira sannan suka yi sallama. Washegari da misalin ƙarfe 12 na rana jirgin su Hanna ya taso daga Jidda zuwa Kano. Sun ci sa'a kuwa suna isa suka iso da dilolin kayansu da suka auno. Shehu direba ne da Amratu, Karimatu amaryar Yaya Habib da Yaya Habib ne suka zo tararsu da motoci guda biyu suka zo. Aka shirya kayan da suka taho da su a ɗaya, sannan suka tafi a mota ɗaya. Tun daga gate suka fara ganin an lilliƙa wani abu mai ƙyalƙyali. Suna shiga farfajiyar gidan suka ga an kewaye ginin gidan gaba ɗaya da ƙyalƙyali an rubuta "Welcome back Haisam and Hanna." Gefe guda kuma ga balloon nan da aka huhura aka yi rumfa da su. A tsakiya an ajiye wani tebur ɗauke da wani ƙaton kek an rubuta "Welcome back Haisam and Hanna." Sun yi matuƙar mamakin ganin yadda jama'a suka taru, ashe liyafa Hanna Ramla ta haɗa saboda murnar dawowarsu. Kujeru aka zuzzuba a farfajiyar gidan, can gefe mahaifiyar Haisam ce da mahaifiyar Ramla da sauran tawagarsu a zazzaune. Gefe guda kuma matar mai girma gwamna ce Hajiya Nusaiba Idris da babbar ƙawarta Rauda Shitu da sauran ƙawayensu. Gefe kuma Ramla ce da manya-manyan ƙawayenta Hidaya, Aisha Suleiman, Hauwa Mamman da wasu da yawa daga cikin ƙawayenta. Mamaki mara misaltuwa za ka iya gani a fuskokin Haisam da Hanna suna fitowa daga mota. Ramla ta taso da sauri ta zo ta rungume Haisam ta rungume Hanna. Ta kama hannayensu zuwa cikin gida ɓangarenta yayin da 'yan wajen gaba ɗaya suka ɗau tafi. Daga shigarsu ne wasu ƙayatacciyar shadda irin ta jikinta ta ɗauko musu don su saka su yi anko su uku. Cikin sauri suka faɗa banɗakai suka yi wanka. Suka ɗauro alwala, bayan sun idar da sallah ne suka cancara ado da wannan ƙayatacciyar shaddar wadda ta sha sirfani da ɗanyen zare. Kalar shaddar ruwan zuma ce ta yi wa Ramla da Hanna matuƙar kyau. Haisam ma abin sai wanda ya gani, musamman ma da ya ɗora hula kalar shaddar. Ramla ta fito da su zuwa farfajiyar gidan inda jama'a suke. Haƙiƙa waɗannan ma'auratan sun burge jama'a a jikin 'yan gulma sai yi suke ta yi. Duk da dai jikin nasu ya yi sanyi, masu tsananin kishi sun fara yayyafa wa zuciyoyinsu ruwan sanyi cewa kishiya ashe abokiyar zama ce. Kalar shaddar ruwan zuma ce ta yi wa Ramla kyau da Hanna matuƙar kyau. Ɓangaren mahaifiyar Haisam duk suka nufa, su duka suka durƙusa a gaban suka gaishe ta da ƙawayenta suna amsa cikin fara'a da farin ciki. Suka yi musu sannu da zuwa, bayan nan sai suka dinga zagayawa wajen jama'a suna gaggaisawa. Hanna da Nusaiba suka rungume juna. Lallai Nusaiba ta kasance tana tsananin ƙaunar Hanna tun suna yara. Rauda ta yi nadama sosai a kan abin da ta dinga yi wa Hanna a da. Har yanzu takan kasa sukuni sosai duk sanda suka haɗu da Hanna. Hanna na ta ƙoƙarin janta a jiki don ta saki jiki da ita kamar yadda suke da Nusaiba. Daga nan suka nufi ɓangaren kowanne ƙawayen Ramla wato Hidaya. Hanna ta yi mamakin yadda ta ga sun miƙa mata hannu sun gaisa faran-faran. Suka yi musu sannu da zuwa. Ramla ta ja su zuwa wajen kek ɗinsu domin su yanka. Bayan an ƙirga ɗaya ne zuwa uku, Hanna da Haisam suka yanka a tare. Aka tafa musu.
Masu hidimar gidan ne suke fitowa da kayan ciye-ciye da kayan shaye-shaye kala-kala suna ajiyewa a kan teburan da ke gabansu. Wasu kuma na ajiye abinci da snacks kala-kala. Bayan an ci an sha ne sai nan fa aka fara kiɗe-kiɗe. Bayan an kai har magariba ne ana ta hidindimu kala-kala. Sannan kowa ta kama ta tattara kayanta ta fara kowanne ya fara kama hanyar gidansu. Bayan dawowar su Hanna da kwana 3 sun gama baccin gajiya sun huta sosai, sannan suka fara ware kayan tsaraba, kowacce tana ta buɗewa, sannan Hanna ta fara warwarewa. Kasancewar Hanna ta san tsarabar da ta yi wa kowa. Akwati kuwa guda aka cika Ramla da tsaraba. Ta yi mamakin wannan tsarabar wadda ko ita ta je abin da za ta yi wa kanta kenan. Abin da ya ƙara ba ta al'ajabi, wata akwati daban Hanna ta ciko da kayan jarirai unisex masu matuƙar kyau ta ba wa Ramla, ta ce na bebi ne idan ta haihu. Ramla ta yi matuƙar godiya da nuna farin ciki a fili. Wata ƙatuwar akwati ne aka kai gidan su Haisam, ita ma tsarabar Hajiyar Haisam da babansu da Amratu da Izuddin, su ma suka yi ta godiya ƙwarai. Ba tare da Ramla ta sani ba, haka Hanna ta aika mahaifinta turarurruka designers, sannan ƙannen Ramla ma kowa ta ba shi abin da ya dace da shi. Sai kuma tsarabar ƙawayenta su Nusaiba da Rauda da 'ya'yansu kakaf, sai da ta ba kowa tas. Kama daga masu ba wa fulawa ruwa, ba wanda dai Hanna ta ƙyale wanda bata ba shi tsaraba ba. Kowa yana mata godiya yana sanya mata albarka. Tana so ta haka ta ware tsarabar mutanen Nijar domin tana son ta je tun kafin su yi tafiya ta yi musu sallama. Haisam ya ce sai sun dawo daga tafiya. Yanzu ga shi sun dawo, tunda yana mata kame-kame wai ba yanzu ba, ta bari sai ta gama jarabawar JAMB tunda lokaci ya kusa ta zauna ta yi karatu. Ramla na taya shi ba ta haƙuri a kan ta bari ɗin sai sun gama jarabawa sai ta tafi a natse. Wasu littattafan karatu Ramla ta siyo wa Hanna na karatun JAMB ɗin da za ta yi. Subject huɗu dama za ta yi: English, Physics, Biology da kuma Chemistry. Kuma ta yi mata rijista a wata makaranta da ake bayar da horo musamman lesson a kan JAMB. Don haka Hanna ta haƙura da tafiyar sai bayan ta zana jarabawa. Kullum ƙarfe 4 zuwa 6 Haisam yake kai Hanna makaranta take lesson, ya je idan ta gama ya dawo da ita. Hanna ta kasance tana karatu haiƙan domin har ta fara manta karatun da suka yi a sakandire, amma yanzu karatun da take yi shi ne ke tuno mata da karatunta na baya. Lokacin da za ta yi jarabawa ya rage kwana 3, Haisam ya je JAMB office ya karɓo mata starter a management ɗin da za ta yi, don haka a management ne za ta yi, don haka da safe ƙarfe 7 na safe a can ta yi mata. Haisam ya kawo ta, kafin ta fito daga mota ya sumbaci kumatunta ya mata fatan alheri. Allah ya ba da sa'ar jarabawa. Daga ƙarshe ya ce mata da zarar ta gama ta kira shi a waya ya zo ya ɗauke ta. Hanna na shiga ɗakin jarabawa aka miƙo mata question papers da answer sheets, sai kawai ta yi murmushi da ta karanta tambayoyin, kamar cin tuwo ya fi su wahala ma a wajenta. Nan da nan Hanna ta ciccike ta gama, ta zauna kamar minti 30. Bayan ta gama tana zaune kawai tana kallon masu haɗa zufa a ɗakin jarabawa da cizon biro da kallon silin. Ta ji tausayin wasu don babu yadda za ta yi da ta taimake su ta ba su amsa. Ta so a ce wani ya riga ta miƙewa, amma har ta gaji da zama babu wanda ya gama har yanzu. Sai ta miƙe ta je ta kai wa masu tsaronsu. Sun yi mamaki da suka ga har ta gama. Ɗaya daga cikin malaman ya ce ta sake zama ta dai duba ko ta yi mantuwa. Hanna ta ce babu komai, ta gama. Tana fitowa daga ɗakin jarabawa sai ta Sai ta nufi hanyar gate ɗin domin fita. Daidai kantin wata ta gani ta ga benci. Bayan ta gaishe da matar ne cikin fara'a, ta roƙe ta za ta zauna ta jira mai gidanta zai zo ya ɗauke ta. Bayan ta zauna ta buɗe jakarta ta zaro wayar ta, bugu ɗaya ta ji Haisam ya ɗaga. Shi ma ya yi mamaki da ya ji ta ce ya zo ya ɗauke ta ta gama, ya ce ga shi nan zuwa yanzu yanzu. Ɗaya daga cikin malaman da suke tsaron su ne a ɗakin jarabawa ta hango ya nufo inda take, yana ƙarasowa ya musu sallama suka amsa, sai ya yi wa Hanna wani lallausan murmushi ya ce, "Minti 2 don Allah, za mu yi magana ne." Cikin mamaki Hanna ta tambaya ta ce, "Ni?" Ya gyaɗa kai ya ce, "Ke. Don ke na fito." Hanna ta harare shi ta ce, "Malam, yi haƙuri, ba zan iya zuwa ba saboda kana magana da matar aure ne, yanzu ma haka ina jiran mijina zai zo ya ɗauke ni." Kamar ta daɓa wa mutumin wuƙa a ƙirji, haka ya zabura ya riƙe ƙirji yana faɗin, "Subhanallah, yanzu ke matar aure ce? Yanzu kina nufin kina da aure? Kar ki ɓoye min, faɗa min gaskiya." Hanna ta sake gyara mayafinta ta ce, "Babu zancen wasa tsakanina da kai malam, ban san ka ba. Baka san ni ba, yaya za a yi na yi maka wasa?" Ya riƙe baki yana sosa ƙeya a hannu ya faɗi ya ce, "Subhanallah." Ya cikin wani hali yake cewa, "A rayuwata ban taɓa ganin yarinyar da na kamu da santa cikin 'yan mintuna ba." Cikin fushi Hanna ta miƙe ta kalli matar nan mai sai da kaya ta ce, "Madan, sai an jima, zan bar wajen nan." Matar na cewa, "A'a, ba yanzu kika yi wa mai gidanki waya ba ya zo ya ɗauke ki? Ya za a yi ki tafi?" Hanna ba ta iya juyowa ba ta ba ta amsa ba saboda kallon da mutumin yake yi mata ya yi yawa. Ta kaɗa kai ta nufi gate ɗin fita ba tare da ta san inda za ta ba. Tana fitowa ta tsaya cak ta kalli gabas da yamma, sai ta hango wata 'yar yarinya wacce shekarunta ba su wuce 10 ba. Tana tsugune a jikin katanga, ga faranti da kwanuka a kai, alamar dai mai tallan abinci ce. Yarinyar kuka take haikan. Cikin sauri Hanna ta nufi yarinyar. Ta ƙarasa wajen yarinyar, babu abin da ta fara gani a jikin yarinyar sai shatin bulala. Wani wajen za ka iya hango jini ma fatar da ta fashe. Hanna ta gigice ta tsuguna a gaban yarinyar, kafin ta tambaye ta me ya same ta ta fara zubar da hawaye. Ta sa hannu a jakarta ta zaro wani hankicif fari mai ƙamshi ta miƙa yarinyar ta ce ta goge hawayenta. Yarinyar tana karɓa tana gogewa, kafin ta goge hawayen wani ya ci gaba da zubowa. Hanna ta goge mata hawayen ta ce da yarinyar, "Yaya sunanki?" Cikin kuka yarinyar ta ce, "Sunana Abida." Ta ce, "Abida, daina kuka, goge hawayenki ki faɗa min dalla-dalla abin da ya sa kike kuka, zan taimake ki in Allah ya yarda." Hanna ta tambayi Abida. Abida ta ce, "Tallan wake da shinkafa nake, sai wani mutum ya kira ni shagonsa ya ce in kawo masa zai siya. Na ajiye farantin abincin a ƙofar shagon sai ya ce in shigo ciki. Ai ƙofar ƙarama ce, farantina ba zai iya wucewa ba, sai ya ce in kawo masa kwano ɗaya. Na ɗauko kwanon abincin na shiga shagon, sai ya ce min zai saye abincin zai biya ni har ma ya ƙara min kuɗi fiye da kuɗin abinci na, amma sai na yadda na ya kwanta da ni. Na ce na ƙi, ni ba yarinya ba ce, sai kawai ya rufe ƙofar ya kama ni da ƙarfi. Na ƙwalla ihun da ƙarfi, shi ne ya doke min bakina har ya fashe, ya buɗe min ƙofa ya sa ƙafa ya mauje ni na faɗo waje, kan farantin abincin na ya zube. Shi ne idan na je gida na faɗa wa babarmu za ta zane ni da bulala ta koro ni, ta ce duk inda zan nemo mata kuɗin abincinta in je in nemo mata. Yanzu ban san yadda zan yi ba. Abida ta rushe da kuka mai tsanani. Hawaye fal a idon Hanna, ta yi shiru can ta ce, "Abida, babarki ita ta haife ki ko kuma kishiyar babarki ce?" Abida ta ce, "Uwata ta mutu, ubana ya mutu. Wannan yayar mahaifiyata ce take riƙe ni." Hanna ta ce, "Ba ta da 'ya'ya sai ke kaɗai?" Abida ta ce, "Tana da 'ya'ya, 'yar autarta ce ma sa'ata." Hanna ta ce, Ba sa zuwa tallan sai ke? Abida ta ce ba sa zuwa, suna gida kullum, wata rana kuma su tafi makaranta. Hanna ta ce ke ba kya makarantar? Ta ce an cire ni. Na daina zuwa, aji na uku yanzu na daina zuwa. Hanna ta jawo Abida jikinta ta rungume ta ta fashe da kuka mai tsanani. Tausayinta ya kama ta, tana tuno rayuwarta irin ta Abida a da ta maraici ba shi da daɗi ko kaɗan. Can ta ɗago da kan Abida ta goge mata hawaye. Fuskarta ta ce, Abida, ɗauko farantin ki zo mu je kan tudun can mu zauna. Hanna na gaba, Abida ɗauke da farantin abincinta tana biye da ita. Ihun da Abida ta tsala ne ta kifar da farantin da ke kanta shine ya razana Hanna. Ta ji gabanta ya yanke ya faɗi, ta juyo da sauri, sai ta ga wata mata ɗauke da bulala ta cakume rigar Abida ta baya tana ƙoƙarin zuba mata wannan ƙatuwar bulalar da ke hannunta. Hanna ta taho da sauri ta fusge Abida daga hannun matar, yayin da Abida ta taho a guje bayan Hanna ta laɓe. Faɗi take, Hajiya ki taimake ni, kar ki bari ta dake ni. Matar faɗa take har da kumfar baki. Tana ta danna ashariya, tana cewa ƙyale ni da tsinanniyar yarinyar nan, yau sai na kusa kashe ta idan ban kashe ta ba ma. Ta sa ni a uku gaba ɗaya, abincin gaba ɗaya ta je ta ɓarar fa, har na 450 ta zubar min. Hanna haƙuri take ba wa matar kamar za ta durƙusa mata, amma matar nan faɗi take yau ta shiga uku idan ta same ta, sai ta biya ta kuɗinta kuma. Sai da ta ga magiyar da Hanna ke yi ta yi yawa har da hawaye ne yake zubowa daga idanuwanta, sannan matar ta tsagaita ta fara sauraron abin da Hanna ke cewa. Hanna ta goge hawayen fuskarta ta ce da matar, kina musulma Bahaushiya 'yar uwata, ina roƙonki ina haɗa ki da Ubangijinki. Ba za ki saurare ni ba? Haba baiwar Allah, wace asara ce wannan ta same ki? Haka har za ki yi mata wannan abu. Duk sanda masifa ta same ki ai ki dinga cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma sai faman danƙara zagi kike yi. Kina faɗin kin shiga uku kin lalace, Allah ya ɗora miki asara. Ke kuwa baiwar Allah ba za ki tattara al'amuranki gaba ɗaya ki miƙa wajen mahaliccinki ba? Shi ne mai bayarwa kuma shi ne mai hanawa. Matar ta tsuke fuska yayin da haushin Hanna ya rufe ta. Ta ce malama wa'azi kike min ko kuma jaje kike min, don na kasa gane abin da kike nufi. Kina gani kin hana ni da ‘yata kuma kin tsaya a kaina kina ta min masifa. Da me zan ji, da asarar da na yi ko kuma da faɗan da kike min? Hanna ta nisa ta ce yi haƙuri, ba faɗa nake miki ba, shawara ce nake baki a matsayinki na ‘yar uwata musulma. Ki riƙe kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a lokacin da masifa ta afka miki, za ki ga yadda Allah zai saka miki da alherinsa. Matar ta ce wannan kuma ta sha nawa nake faɗa? Hanna ta ce kar ki ƙi shawarata, kina cikin ɓacin rai da damuwa, amma idan kika yi hakan za ki ji sanyi a ranki. Matar ta ce ba zan ƙi ta taki ba yarinya. Ta maimaita sannan Hanna ta yi murmushi ta ce yauwa, sai ki jira Allah ki ga sakayyar da zai miki. Ta ce da Abida ta tsince kwanukan da suka watse a ƙasa su zo su ƙarasa wani ɗan dakalin siminti su zauna. Suna isa wajen suka zazzauna, Abida ta tsuguna a ƙasa cike da fargaba. Hanna ta sa hannu a cikin jakarta ta zaro kuɗi ₦10,000 ta miƙa wa matar. Matar ta buɗe baki tana jujjuya kuɗin. Hanna ta ce, naki ne wannan, ki ƙara jari, amma don Allah ki canja sana'a, ki daina ɗora Abida talla, ki bar Abida ta yi makaranta, ta yi karatu ta daina talla. Ta zaro wata 10,000 ta miƙa matar ta ce, wannan na Abida ne, ki saya mata yunifom da takalmin makaranta da littattafai da jaka ta koma makaranta. Sai matar ta rushe da kuka ta durƙusa a gaban Hanna tana godiya. Hanna ta kama hannun matar ta zauna da ita ta ce, babu komai, Abida ƙanwata ce, daga yau zan dinga taimakon ku insha Allah. Hanna ta sa matar ta yi mata kwatancen gidansu, sannan Hanna ta rubuta lambar wayarta A wata 'yar takarda ta miƙa wa matar, ta ce idan suna da wata matsala ta buga mata waya, ko nawa ne za ta taimaka musu. Ita dai fatanta a daina ɗora Abida talla, ta daina tsangwamarta kuma. Hanna ta ɗora da ba wa matar labarinta, tana nuna mata ta san irin halin da Abida take ciki. Cikin gallazawar maraya haramun ne. Matar ta yi nadama sosai, sai ta ji kunyar Hanna ma sosai. Kuka take kawai tana neman gafara a wajen Abida ta yafe mata. Haisam ne ya karkato da motar shi zai shiga gate ɗin makarantar kenan. Ga mamakinsa sai ya ga Hanna zaune a gefenta da wasu. Ya karkata motar ya nufi inda suke. Cikin rikicewa ya fito daga motar ya nufi inda suke, saboda ya hango su suna magana suna koke-koke. Ba tare da sun ga zuwansa ba sai suka ga mutum a kansu ya tsaya kawai yana kallon su. Cike da mamaki Hanna ta yi sauri ta goge hawayen da ke idonta ta yi murmushin dole ta ce, "Yaya, yaushe ka zo? Yaya aka yi ka san ina nan?" Ya ce, "Zan shiga ne na hango ku a nan. Lafiya wannan fa, kukan me kuke yi?" Matar ta rushe da kuka tana cewa, "Tsakanina da ku godiya kawai, Allah ya saka muku da alheri." Hawaye ne yake zubowa daga idon Hanna. Haisam ya zaro hankicif a aljihunsa ya goge mata, ya ja hannunta suka shiga mota. Abida da kuma wannan matar suna ɗaga wa su Hanna hannu har suka yi nisa. Haisam ya ja mota suka tafi. Ya yi shiru bai ce komai ba. Can ya nisa ya ce, "Wannan yarinyar marainiya ce ko?" Hanna ta kalle shi cikin mamaki ta ce, "Ya aka yi ka sani?" Haisam ya yi murmushi ya ce, "Haba, haba 'yar baba, na san ki fa, na san halinki fiye da kowa. Ina ganin babbar matsalar ki yanzu a rayuwarki ba ta wuce mahaifinki ba, wanda ko da yaushe ina miki nasiha ki yi haƙuri ki cire wa ranki tunanin mamaci. Duk wanda ya mutu ya mutu kenan, ba zai dawo ba har abada. Na ga yanzu kukan naki ya wuce maraici da kike ciki, ya koma kan duk marayun duniya. Kuka kike musu, kamar ma zuga ki nake yi, na ce ba na son ganki kina kuka. Hankalina yana bala'in tashi kin ƙi ji." Hanna ta marairaice ido yayin da ta ci gaba da zubo da hawaye. Haisam ya sa hannu ya jawo ta jikinsa yana tuƙi da ɗaya hannun ya ce, "Yi haƙuri, faɗa min yadda kika haɗu da waɗancan mutanen." Hanna ta gyara zama ta goge hawayen idonta ta fara ba wa Haisam labarin abin da ya faru. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu da ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani Abba Apex nake ce muku bisalam, kwana lafiya.